Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Da magani a gonar yaro, wani bincike ya gano cewar wai ashe shan nonon kyankyaso ko nanan masayi ya fi amfani a jikin ɗan adam fiye da shan nonon saniya. Wannan fashi 'yan magana kan ce ƙaramin sani ƙuƙumi. 'Yan sanda a ƙasar Turkiyya sun ceto ran wani mutum lokacin da yake ƙoƙarin rataye kansa bayan da suka fanshe shi da shawarma ta naira 2,500. Za mu kawo muku yadda rundunar 'yan sanda a nan Kano ta samu nasarar kama wani matashi da ya ƙware wajen satar kayan lefe, musamman ma unguwar Amari. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Ɗan sanda abokin kowa, ɗan sanda bawan Allah. Al'umma na bacci, shi kuma yana kan aiki domin dai kare dukiyoyin al'umma da rayukansu. Al'umma dai na cewa 'yan sanda sun cancanci a yaba musu a kuma jinjina bisa yadda suke sadaukar da rayuwarsu don goben al'umma. Makasudin yaye wannan labulen shiri da wannan kirari na ɗan sanda abokin kowa shine wanda bajinta da suka nuna da ƙwarewa a can unguwar Kurna bayan airport, wato Kwaciri, inda 'yan sanda suka samu nasarar kama wani matashi da ake zargin ya ƙware wajen satar kayan lefe. A cewar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce sun yi amfani da dabaru wajen gano wannan matashi, sannan kuma sun kama shi da tara mukullaye na buɗe gidajen jama'a. Har ma kakakin rundunar 'yan sanda ya zanta da wannan matashi, ga ma ƙarin hasken da yi.
Me sunanka?
Umar Lawan.
Shekarunka nawa?
37.
A ina kake da zama?
Kwaciri Kurna.
To, da farko dai wannan kaya da muka ga menene kuma na waye?
Mukullaye ne, nawa ne.
Wani irin mukullaye ne?
Kimasta ne. Yanka mukulli nake yi da shi.
Wani irin mukulli?
Mukullin mashin. Ni dai Allah ya sani, ba abin da nake yi in ba ɗaukan mashin ba.
Ko da yake da 'yan unguwa sun bayyana mamakin su kan cewar wanda fa aka kama na ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na karta kwana masu yaƙi da barayi. To amma abin mamaki sai gashi ashe shi ne kanwa uwar gami. Ga ma yadda suka bayyana mamakin su da kuma jin daɗin su na gano wanda ya zame musu a wutan fuka-fuki lalata abokin tashi.
To, Allah ya sa mun kama barawon da yake mana, kuma a cikin mu ne mu muka kama shi. An ɗauke mana kayan lefe da sauran kuɗaɗe da nake ajiyewa a gida, da su gas cooker, su power bank.
Yawa, mun kama barawon da yake haura mana gida yana yi mana sata ne duk lokacin da muka fita, matan mu masu ka fita. An satan mun wayar wayarin ta kai roll ɗaya da azurfa da waya da kuma kayayyakin sawa da shaddodi guda uku na ajiya.
Har ila yau kakakin rundunar 'yan sandan Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin haske kan yadda aka yi kukan kura aka cafke wannan matashi.
Al'umma daga unguwar Kwaciri a nan cikin garin Kano sun ga wani magidanci a cikin unguwar, inda suka gaisha ƙofar wani gida, gidan da mutanen gidan sun fita, wanda kuma aka ga alamun yana yanka dan mukulli, wanda kuma gaba ɗaya al'umma suka yi kukan kura suka yi yunkurin kama shi, wanda ya ɗauki babur ya fita a guje sai wayarsa ta faɗo. Ganin cewa wayarsa ta faɗo, wanda ce ya sa shi ma ya yi saranda ya tsaya. Suka je suka riƙe shi, suka same shi da zarto guda ɗaya da kuma 'yan mukullaye guda huɗu.
To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da jadawalin babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027. Sai dai jadawalin ya zo da ƙalubale da cece kuci, domin kuwa ya yi daidai da lokacin da al'ummar musulmin ƙasar suka tsunduma azumin watan Ramadana. Hakan ne sanya al'umma ke ta faɗin albarkacin bakin su. To wai shin me zai sa ba za a gyara wannan jadawali ba, tunda dai ƙirƙirarre ne samar da shi akai? Ko da yake dai hukumar zaɓen ta bayyana cewar ita fa tana amfani da doka ne da kuma tsare-tsaren hukumar, ba kuma ita ta tsara abin ba, doka ce ta zo da abin a haka, da haka sai dai a karɓa da haƙuri. To wannan kenan. Har yanzu dai ƙungiyar nan mai rajin wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi haƙoƙi da sanin doka mai suna Rule of Law, haɗin gwiwa da ƙungiyar UKAID, na ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan jaridu da ma sauran masu faɗa aji, kan dabarun sanin doka da sanin makamar aiki da kuma yadda za su inganta aikin su. Tun a farkon makon nan ne dai wannan cibiya ta Rule of Law haɗin gwiwa da UKAID da sauran ƙungiyoyi ke ta fafutuka wajen wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan jaridu da masu fafutukar yau da kullum, wajen yadda za su gane aikinsu da kuma yadda za su gane doka da kuma yin aiki da ita, da kuma wayar da al'umma kan yadda sha'anin dokar ɗan sanda take. To a yau ma dai an ci gaba da wannan gagarumin aiki na wannan ƙungiya ta Rule of Law.
Inda a yau ta tattaro 'yan jaridu na jihohin Katsina, Sokoto da Kebbi, inda aka ci gaba da basu horo a katafaren hotel a nan Kano. Har ma shugaban sashen ayyukan ƙungiyar, wato Barista Aisha Isa Yusuf, ta yi ƙarin haske game da gagarumin nasarar da ake samu na wannan ayyuka da wannan cibiya take yi.
Mun taru a nan Kano domin mu daɗa tattauna yadda za a samar da wanzuwar zaman lafiya a shi dai North Western Nigeria ɗin nan. Wannan rashin zaman lafiyan da muke buƙata, mun gane cewar sai an haɗu an yi aiki tare da jami'an tsaro da waɗanda ba jami'an tsaro ba, da malaman addini da shugabanninmu na gargajiya da sauran mutanen gari da jama'a gari. Lokaci ya wuce da za a ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta, shafa naka ruwa. Ya za mu tattaru da ku kanku media mai maganin wannan problem da ake samu.
Wasu daga cikin mahalarta wannan bita waɗanda suka taho daga jihohin Sokoto da Kebbi da ma jihar Katsina sun bayyana gagarumar nasarar da suka samu da kuma wayar da kansu da aka yi, musamman ma kan yaɗa labaran ƙanzan kurege a kafafen yaɗa labarai.
Eh, gaskiya na amfana da ababe da dama, musamman kika duba yadda aka ilmantar da mu yadda zaka iya ba da ingantaccen bayani ko isar da sako, yadda za a iya samun zaman lafiya. Ba wai matsayin ka na wanda zai ba da sako ba, ka ba da saƙon da zai rikita mutane ko ya kawo matsaloli ko ya ƙara tada wata husuma. Sannan an nuna mana yadda zaka iya lura da ita al'ada, domin duk inda ka je zaka yi aiki abin da ya shafi matsayinka na mai wanzar da zaman lafiya, dole ka samar da fahimtar juna tsakanin al'ummar da ka isko ko kuma ake samun takon saƙa ko rikici a kai.
Taron nan gaskiya ya yi amfani sosai. An koya mana abubuwa da dama, akwai abubuwan da mu muka sani, amma kuma an buɗe mana ido game da abubuwan da ma ba mu san cewa yana iya kawo tashin hankali ba. Kuma an koya mana yadda za mu iya zaman tare, zamantaka mu al'umma, kuma abin da za mu yi ma al'umman mu ko mun koma a gida.
Ita ma dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu kula da lambuna da wuraren shaƙatawa ta nan Kano, wato ƙungiyar Parks and Garden, sun sake miƙa kokon bararsu ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan ya sake duba lamarinsu na sake ba su damar ci gaba da kula da lambunan jihar Kano da wuraren shaƙatawa, wanda a baya su suke da alhakin yin hakan. Amma biyo bayan wani mataki da gwamnati ta ɗauka na sauya fasalin guraren, guraren na neman kubuce musu. Don haka masu kula da waɗannan gurare na shaƙatawa da lambuna suka ƙara shigowa tare da kira ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan yi wa Allah da ma'aiki ya taimake su, ya ba su damar ci gaba da kula da waɗannan gurare, kasancewarsu su 'yan jihar Kano ne kuma suna riƙe da iyali. Alhaji Sale Sabo Dawakin Kudu shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi ƙarin haske a madadin 'yan ƙungiya.
Mai girma gwamna, muna sake miƙa maka ƙoƙonmu na bara akan al'amurori da muke gani, wanda muke ganin kamar in muka ba da shawarwari, watakila a cikin ikon Allah, tun da kai mutum ne wanda kake sauraron jama'a kuma kake amsa koken jama'a, kuma duk inda jama'a kaga cewa za su tagayyara kana sa hannu a kansa. To amma kamar yanzu a ce mu wanda muke sana'a a Park and Garden, yanda muke fama da bawa wasu aiki da kuma sama kanmu aiki da kuma wanda suke ƙarƙashin mu da suke cin abinci, suna da mata, suna da yara, banda ma mu kanmu muna da mata, muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa, duk akan wannan al'amari na Park and Garden muka dogara ga Allah, muka dogara ga wannan Park and Garden. Kaga a matsayin mu na 'yan Kano, dukkan mu nauyin mu yana kanka, kuma kai ne uba, kai ne uwa, kai ne mai share mana hawayen mu duk inda muka fada. Mai girma gwamna, muna so ka duba mu da idon basira, duk abin da ya kama na gyara a cikin Park and Garden a nuna mana. Ba a taba zama da mu aka ce mu gyara nan muka ki gyara ba. In dai aka nuna mana aka ce mu gyara, wallahi za mu gyara, babu wani abu a ciki, ai wajen neman mu ne.
Da fatan mai girma gwamna ya ji kokensu, Allah kuma ya sanya a dace. Yanzu kuma sai kotu, inda ɗaya daga cikin mutanen nan da ake zargin su da kashe wani mutum a wajen wani majalisi ya sake bayyana a gaban kotun majistiri da ke Noman Salan, har ma an sake aikewa da shi gidan gyaran hali. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An sake gabatar da Abdulkadir Lawal a gaban kotun majalisar da ke Noman Salan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hauwa Abba Musa da takushe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da kuma kisan kai, amma bayan karanto masa ya musanta. Mai gabatar da ƙara Barista Maryam Halilu Danti ta buƙaci a basu lokaci domin su gabatar shawarin gwamnati. Kotu kuma ta amince, ta sanya ranar 16 ga watan uku na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa tare da wani abokinsa, amma shi ya gudu, da caka Ukashi ta Ɗahiru wata wuƙa a cikinsa lokacin da ake majalisi a unguwar Zage, kuma hakan ya sanadiyar rasuwarsa. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini, aka yanke wa Musa Haruna hukuncin ɗaurin wata 5 babu zaɓin tara, har ma an tsalala masa bulala 40. Tun da fari dai an gurfanar da shi a bisa ƙunshi tuhume-tuhumen kunshin tuhumar samunsa da kayan maye. Lawar gwamnati Barista Umma Lawal Mahe ita ce ta karanto masa, amma nan take amsa laifinsa, har ma ya ce ina amfani da kayan ne yana sha domin yana ƙara masa ƙwarin jiki sakamakon shi mai aikin gini ne.
To an gaida Baka Noma. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin wani bincike mai cike da sarƙaƙiya da almara. Domin kuwa wani bincike ne na masana ya bayyana cewar wai ashe shan nonon kyankyaso ya fi amfani a jikin ɗan adam fiye da shan nonon saniya.
Ka ji wata cakwakiya. Wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima na da ci gaban labari.
Bisa ga binciken da ƙungiyar International Union of Crystallography ta wallafa, ta ce madaran da ke jikin kyankyaso ba wai madara ce ta ruwa kaɗai ba, face yana ɗauke da wasu lu'u-lu'u na sinadaran protein crystals. A binciken masanan sun bayyana cewa kyankyasai na ɗauke da dukkanin muhimman abubuwan gina jiki kamar amino acid, sannan kuma yana samar da kitse da kuma sukari. Masanan sun ƙara da cewa idan aka auna gram da gram na madaran da ke jikin kyankyasai, ana hasashen suna ɗauke da kuzari sau 3 zuwa 4 fiye da madarar da ke jikin shanu. Wannan madarar tana da matuƙar ɗorewa, tana sakin kuzari a hankali na tsawon lokaci, wanda ya sa ake ganin ta hanyar amfani da madarar za a iya samun muhimman tushen ƙarin furotin a nan gaba. Masanan sun ce, duk da haka, kada mutane su yi tsammanin za su ga madaran kyankyason a shagunan sayar da abinci nan kusa, saboda tattara madaran kyankyaso aiki ne mai wahala, kuma a halin yanzu masana kimiyya na duba yiwuwar ƙirƙirar wannan madara.
To an gaida Galadima. Kafin mu je ga takardunku na neman taimako, a nan kuma dattawan al'ummar Yarabawa masu ruwa da tsaki na jihar Kano sun tabbatar da wani rahoto da ke cewa wasu mutane sun garzaya kotu domin kalubalantar matakin da wasu manyan sarakunan gargajiya suka ɗauka na soke wani bikin sarauta da aka shirya a nan Kano. Cikin sarakunan kuwa akwai Alafin na Oyo, Akim Abimbola Oyede na ɗaya da kuma Oni na Epe Adedeyi Ogosi da kuma Olubadan na Ibadan, sai kuma Rashid Adeola Ladoja da Toja na Osogbo, sai kuma Jan Olafikun Oyetunji da sauransu. Sarakunan sun buƙaci a dakatar da bikin har sai an cika wasu sharuɗa da suka haɗar da bayar da haƙuri da sulhunta ɓangarori da suka rabu da kuma tuntuɓar masu ruwa da tsaki kafin gudanar da taron. Sai dai wanda ya shirya bikin ya ce shi ma cikakken uba ne kuma ba wanda zai hana shi aiwatar da aikinsa. An kuma ce an sanar da hukumomin tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace kan duk wani taro da aka bayyana a matsayin saba doka. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Rashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Numa, Inusa Muhammad Tukuntawa Jingas shine sarrafa na'ura don sarin da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.